بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau 18 ga watan Zulqa'ada, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan Jun 2023. Za mu ci gaba da karatu na Muwatta na Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. Babun ma ja'a fil bawli qa'iman wa ghairihi. Wannan babin zai karantar da mu abin da ya zo dangane da yin fitsari a tsaye da kuma wani wannan. Nan malamai sun yi maganganu dangane da fitsari a tsaye, matsayin shi a musulunce. Akalla za ka samu magana kala uku dangane da yin fitsari a tsaye a shari'ance. Maganan farko, akwai malaman da suna ganin yin fitsari a tsaye makaruhi ne. Wannan kuma ba malamai ba, in ka koma har a sahabban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za ka samu wanda suke tafiya akan karhanci ne. Daga ciki akwai Ummul mu'minina Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana tafiya akan karhanci cewa makaruhi ne yin fitsari a tsaye. Akwai Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda, da wasu da yawa, har Sayyidina Umar, da yake Sayyidina Umar an rawaito biyun daga gare shi, an rawaito halasci, an rawaito karhanci, amma dai suna cewa karhanci shi ne abin da ya fi ƙarfi wanda aka rawaito daga shi Sayyidina Umar ɗin, Allah ya ƙara masa yarda. Amma dai akwai wanda da yawa sahabbai sun tafi akan karhanci. Sannan ka dawo abin da ya shafi halasci ɗin ma, a sahabbai za ka samu akwai wanda suna tafiya akan jawaz kawai alal itlaqi, in bawali a tsaye ja'izi ne. Don haka masu wannan ra'ayin akwai shi kan Sayyidina Umar ɗin nan, Allah ya ƙara mishi yarda, wanda wannan shine abu da yafi ƙarfi da ake rawaita da gurin shi. Sannan akwai su Sayyidina Ali, Allah ya ƙara musu yarda, su Anas ibn Malik, su Abu Huraira da sauran sahabbai dai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Huzaifa ibn Yaman, wanda duk suna ganin cewa yin fitsari a tsaye kawai halasi. Wannan abin da aka samu daga magabata shi ya haifar da kasuwan masu mazhaba ɗin guda uku. Mazhaban Hanafiya da mazhaban Shafi'iyya, su suna tafiya akan cewa kawai yin fitsari a tsaye makruhi. Mazhaban Hanabila su kuma suna tafiya akan kawai ja'izi ne, ba maganar karhanci a ciki. To amma mazhaban mu na Malikiya na Imam Malik, Allah ya kara mishi yarda, shine ya kalli abin da faɗi fiye da nasu gaskiya. Don haka Imam Malik shi abin da yake tafiya a kai, yin fitsari a tsaye ya danganta a wani guri ne aka yi fitsarin. Idan ya zama gurin guri ne wanda yake mai fako, wanda in an yi zai yi tattatsi, Imam Malik ya tafi akan wannan an hana kawai, ba za a yi ba. Idan kuma ya zama ba mai tattatsi din ba ne, ba guri ne wanda zai zama fako ba, guri ne inda yake yashi ko makamantan wannan da sauransu, wanda wannan ka koma za ka samu yana cikin abin da ya haifar da kusan duk matsalan kawai. Yana danganta ne da a ina aka yi fitsarin. Shi Imam Malik kallon da ya yi mai faɗin nan kuma shi ne kawai. Idan ya zama guri ne wanda yake yashi haka, irin yashi wani da ake cewa guri ne mai taushi, wanda mai rairayi, wanda an yi abu nutsewa zai rinƙa yi in ana yi a tsaye ɗin, to ba matsala a ciki. Don haka sai zama malamai sun kalli abin ta wannan fuskokin. To shi ne Imam Malik zai kawo mana hadisi dangane da abin da ya shafi wannan. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: دخل أعرابي المسجد فكشف عن فرجه ليبول، فصاح الناس به حتى على الصوت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتركوه، فتركوه فبال. ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فصب على ذلك المكان. Wannan hadisin Yahya ibn Yahya al-Laythi ya ce Imam Malik ya samu daga Yahya ibn Sa'id.
Shi kuma ya ce wani balarabin ƙauye ya shigo masallaci. Wannan cewa wani balarabin ƙauye ya shigo masallaci din zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma Yahya ibn Sa'id ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Don haka kenan hadisi ya zama akwai irsali a ciki. Wannan hadisin hadisi ne mursal. Illa iyaka in ka koma a wajen nan kuma za ka samu malamai da yawa sun rawaici wannan hadisin mausulan. Aka samu Imam Bukhari ya rawaita ta wani hanyar daban ba wannan hanyar ba ma, ta hanyar Yahya ibn Qattan, kayan da suke cewa za ka samu wasu Imam Muslim da wasu ruwat ma duk sun rawaita ta hanyoyi daban-daban. Don haka hadisin dai aslan hadisi ne ingantacce, ko da yake ya zo a nan da irsali, Imam Malik ya kawo abin da ya samu ne, amma kuma hadisi ne ya tabbata. Illa iyaka cewa da khala a arabiyyu lil masjida, wani balaraben ƙauye ya shiga masallaci. Wannan a gurin malaman hadisi rashin faɗin sunan wane ne bai cutar da hadisi in dai ya zama sahabi ne, saboda abin da ake tafiya a kai sahabbai adilai ne. Sai dai sanin shi kawai zai ƙara wa mutum wani ilimi, amma ba zai cutar ba don ba a san sunan shi ba, in dai an tabbatar sahabi din ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma shi wannan cewa a arabi ne, wane ne shi? Shi kuma malamai sun saɓani akan wane ne, an maganganu kala daban-daban. Wasu malamai suna tafiya akan cewa Al-Aqra ibn Habis ne, wannan sahabin wanda ya taɓa zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na sumbantar Sayyidina Al-Hasan, yake cewa ya Rasulullahi, kai ma kana yin haka? Ka gani ina da 'ya'ya na haifa sun kai 10, amma ban taɓa ɗaukan wani na sumbace shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man la yarham la yurham. Duk wanda bai tausayawa bai rahama ba, Allah ma ba zai rahama mashi ba. To wasu na cewa shi wannan Al-Aqra din Ibn Habis shine wannan mutumin da ya shigo wannan masallacin. Wasu malamai ko suka tafi akan cewa a'a, ba shi ba ne. Wanda wannan abin ya faru da shi shine Zulhuwaisira ne. Wannan mutumin wanda Annabi ya rabo ya ce wannan rabon ba a yi don Allah ba. Wasu suna tafiya akan cewa shi ne. Wasu kuma malamai suna cewa a'a, Uyayna ibn Hisn ne shine yayi wannan abin. Amma dai abin da yafi kawai a shine abin da Al-Hafiz Ibn Hajar yake tafiya akai, cewa wannan mutumin da ake magana a kan shi Allahu a'lam kowa ne, tana dai ba mu samu tabbaci daga magabata wane ne ko wane ba. Amma dai malamai sun kalla akan cewa kuma maganan cewa Zulhuwaisira ɗin nan ba za su yarda da shi ba, saboda wanda wannan abin ya faru da shi an ruwaito hadisin ta hanyoyi daban-daban. Don haka wasu riwayoyin suna tada wasu riwayoyin akan cewa wannan mutumin mutumin kirki kayan da ake rawaita wani riwayar daga Ibn Mas'ud, Allah ya kara mishi yarda, cewa da yawa wasu malaman hadisi sun rawaita cewa wani dattijo ne tsoho ya zo masallacin Annabi din sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai yake tambayar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mata sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ma a'adatta laha? Ya amsa ma Annabi cewa ma a'adattu laha min kasrati salati wala siyam, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Annabi ya tambaye shi da mutumin ya zo dattijo yake cewa ya Rasulullahi, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Manzo Allah ya ce me ka tanadan ma alkiyama din? Ya ce ya Rasulullahi, ni ban tanadi yawan sallah ko azumi ba, amma dai ina son Allah kuma ina son ka. Ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Don haka bayan yayi wannan tambayan ya faɗi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya faɗi cewa almar'u ma'a man ahabba wa anta ma'a man ahbabta yawmal qiyama. Sai shi mutumin dattijan sai ya ji yana jin bawali, ma'ana fitsari ya matse shi. Da ya tashi kawai, tunda bai san tsarin ba, sai ya koma gefe a cikin masallaci yana so ya fitsari. Shine ya ce da ya koma gefe, faka shafa an farjihi, sai ya buɗe al'auran shi liya bula don yana so ya fitsari. Fasahan nasu bihi, sai mutane suka ɗaga murya suna mai ihu, ma'ana suna mai tsawa akan ya bari. Hatta ala saut, har muryansu ya zama ya ɗaga.
Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu utrukuhu, ku bar shi, ma'ana ku ƙyale shi. A wani riwayan annabi ya ce kada ku yanke mashi fitsarin shi, ku ƙyale shi ya gama abin shi. Fatarakuhu, sai sahabbai suka ƙyale shi. Fabala, mutumin ya fitsari, thumma amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi zanubin min ma'i, sai manzon Allah ya sa aka kawo guga na ruwa, guga da ruwa a ciki, aka zo aka zuba, fasubba ala zalikal makan, aka zuba a wannan gurin. Don haka malaman da suke kawar da cewa ba za a ce ba zai zama Zulhuwaisira ko Hirqus kayan da suke cewa ba, suna tafiya akan a can wancan riwayar da annabi ya yi mashi wannan abin, bayan an ƙyale shi ya gama fitsarin shi, da ya juya ya fita ya faɗi cewa Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ko kuma a wancan akwai riwayar da ya fita yake cewa yana faɗa da kanshi daga baya ya ce wallahi da na je zan fitsarin suka ɗaga murya, na je kawai hayaniya, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da su, ya ce su ƙyale ni fitsari. Ya ce da na gama na zo gurin shi, bai zage ni ba, bai faɗa mun wani magana mai ɓatawa ba, kawai abin da ya faɗa mun shine wannan masallaci ne, shi kuma masallaci an yi shi ne don sallah da karatun ƙur'ani da zikiri. Innama buniyatil masajid lidhikri was sala, an gina masa wa qira'atil qur'an, an gina masallaci ne don zikiri da sallah da kuma karatun alqur'ani. Don haka da ya fita ya ji daɗi shine ce ya Allah kai mun rahama ni da Muhammadu, kar kai ma kowa rahama in ba mu kaɗai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce hajjarta wasi'an, wannan ai ka taƙaita abu mai yalwa, rahaman Allah ai bai kamata ta tsaya akan ni da kai mu biyu kawai ba. Don haka malamai suke cewa wannan mutumin da ya tafi ya yi musulunci mai kyan gaske, don haka ba zai yiwu a ce wancan mutumin ne wanda shi kowa ya san cewa mutumin banza ne ba. Don haka wannan mutumin kirki ne, sahabi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Imam Malik ya kawo mana shi a nan, ya zama bakin abin da ya kawo na ruwaya kenan, aka zuba ruwa a kai. Don haka a ciki malamai suke cewa Imam Malik har yanzu yana karantar da mu abin da shine malamai dama yawanci mu a mazhaba suke tafiya, rana ba ta tsarkakewa. Shine kayan da ina ganin mai askari ma yana kawo wannan cewa rana ba ta tsarkake abu. Ana inda za a yi fitsari a guri, akwai masu wayanda suke da wannan fahimtar a magabata a malamai cewa aka yi fitsari a guri, rana ya bigi gurin ya bushe ya kau da warin, za a yi ibada a ciki, kaga za a yi taimama da shi wannan ƙasan, ko za a hau kai a sallah ko da ba shi gida, don a gurinsu rana tana tsarkakewa. To amma yi wannan kawo shi a nan cewa a zuba ruwa a ƙasa, to ya nuna ruwa ne ke tsarkakewa. Don haka kenan ko da an yi fitsari a guri, abin da ake tafiya akan masabar da malamai suke tafiya a kai din namu shine za a zo a zuba ruwa ne, an zuba ruwa shikenan an tsarkake, ba sauran wani abu ne wanda za a ce wankewa ko kaza, tunda ƙasa ƙasa ne, kawai an zuba ruwa shikenan an gama da shi. Yanzu nan gaba a iya zuwa a taɓa a yi taimama, a iya zuwa a yi sallah a kai ba tare da wani shimfiɗa ba. Wannan shine tsarkakan ƙasa, shine suke cewa zuba ruwa kawai. Haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Dinar annahu qala ra'aytu Abdullahi Ibn Umar yabulu qa'iman. Wannan hadisin Imam Malik ya samu daga Abdullah dan Dinar, ya ce ya ga Abdullahi dan Umar yana fitsari a tsaye. Da yawa yawanci mutane in sun ga wannan hadisin suna ɗauka kawai cewa wannan, wasu sai su rushe su ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Wasu kuma su ga cewa ai wannan rashin tarbiyya ne, bai kamaci babban mutum ba da sauransu. Alhali wannan yana da alaƙa da mutum ya san ya yanayin me yasa aka yi abin. Ɗabi'a na abin da yasa suke fitsari a tsaye din, yanayin gurin da suka samu kansu ne. Idan ya zama guri yashi ne, riganka tana sauka, in ka tsuguna za ka yi fitsari, in tana taɓan ƙasa, ɗabi'an yashi in kana fitsari faɗi yake yi, zai ɓata ma riga. Idan ko kana yi a tsaye, nutsewa zai rinƙa yi. Don haka yi a tsayen a irin wannan yanayin ya fi ba da dama haka. Wannan malamai da yawa sun barbaɗe haka.
Kuma in ka dawo yanayin rayuwa, ɗabi'an ɗan adam idan ya manyanta, shekaru suka shura, aka ba 60 baya, to so da yawa abubuwa duka saki suke yi. Duk wanda ya manyanta, in dai zai yi fitsari ba a yanayi biyu ba, to zai yi a takura ne kawai. In ga dattijo ko tsoho yana fitsari a tsugune, to yana yi a takura ne. Amma in yana so ya fitsari ya ji daɗi cikin kwanciyar hankali da nishaɗi, to ɗayan biyu ne: ko dai ya yi a tsaye, ko kuma ya zauna dirshan ya buɗe ƙafa kawai. In dai ba haka ba, tsoho ya zo zai fitsari, to kawai yana yi ne takalluf mafi yawansu. Sai dai kuma ɗaiɗaiku inda ya danganta ga lafiyar mutum. Amma in dai an yi shekaru da yawa ɗin nan, to fitsari a tsaye ya fi. Shi yasa za a ga wasu masallatai ma inda aka ci gaba, akwai guraren da ana yin su don yin fitsari a tsaye ne kawai. Saboda dattijo in ya ce zai tsuguna, shi kan tsugunan wani wahala ne a gurin shi, wani irin damuwa ne da takuruwa da cutuwa. Saboda haka ya yi a tsayen shi ya fi mashi. Illa iyaka dai in zai a tsayen, to ya kamata ya zama ya nemi gurin da in zai yi ba zai rinka tartsatsi ba. Kayan da ne magana wanda shine mazhaban mu na Imamu Malik. Wancan su ko masu wancan mazhaban karhantawa ba su kalli hikimomi da yawan da ke ciki wanda Imam Malik ya kalla ba, kawai yi a tsaye a gurin su makruhi ne. Kuma wannan yana da alaka kayan da nace da al'adar mutane. A ga mu al'adar mu na Bahaushe yanzu, inda za a ga wani babban mutum yana fitsari a tsaye, sai a fara mai wani irin gargami, kila ne ko da matsala ne, ko yaya ne tarbiyyar, ko yaya kaza yaya kaza. Amma waɗanda suka san yanayi irin wannan sun san cewa wannan a shari'ance ba wani matsala, normal kawai. In ka samu kanka irin wannan gurin, ka yi a tsayen ma ya fi ka tsuguna ɗin. Saboda addini sauƙi ne, addinin mu baya takura ma mutane. Amma in dai guri yana da tsauri, kila ko siminti ne ma ko tiles ne, kaga yi a tsaye shi kuma da matsala kenan, don zai rinka tartsatsi yana dawo ma mutum. Amma cewa Abdullahi dan Umar ya yi fitsari a tsaye ɗin nan, wannan hadisi ne ingantacce, ba wani magana ya inganta. Kuma wannan baya nuna cewa Abdullahi dan Umar kila akwai damuwa ko wani abu. A kawai yanayin ne, shekaru suna haifar da haka, guri yana haifar da haka. Don haka ba abu ne da mutum zai ji cewa barwa ga cewa har manya irinsu suna wannan abin ka raina shi ko makamancin haka ba. Qala Yahya: wasu ila Malikun an ghasli al-farj min al-bawl wal gha'ib, hal jaa fihi atharu? Faqala: balagani anna ba'd man mada kanu yatawadda'una min al-gha'ib, wa ana uhibbu an aghsila al-farja min al-bawl. Wannan hadisin Yahya ya ce an tambayi Imam Malik an ghasli al-farji min al-bawl, akan wanke al'aura saboda an yi fitsari. Ya yi fitsari ya ce zai amfani da ruwa, kayan da yawanci dai muka saba mu ana al'ada ɗabi'a namu. An yi fitsari za a ga yawanci da ruwa ne ake amfani, ba dutse ba. Yawanci in ga mutum na amfani da dutse, sai kila ba yana gida ba ko yana wani guri wanda ba ruwa ne. To shi aka tambaye shi dangane da hukuncin yin tsarki da ruwa saboda an yi fitsari wal ga'idi, ko kuma in mutum yayi bayan gida. Hal ja'a fihi athar, shin akwai wani abu athar da aka rawaito, an rawaici wani hadisi ko ya samu wani hadisi, sawa'un hadisin nan marfu'i ne ko mawqufi ne ma, duka dai ana tambaye shi akan shin ya samu wani abu dangane da yin wannan. Fa qala, sai Imam Malik ya ce balagani, labari ya zo mun cewa anna ba'da man mada, lalle wasu daga cikin magabata, kanu ya tawadda'una min al-qa'id, sun kasance suna wanke bayan gidansu, suna wanke duburansu idan sun yi bayan gida. Na yaksiluna al-farja din kenan, suna wanke al'auransu idan sun yi bayan gida. Wasu malamai suka ce ba'adu man madha ɗin nan da ya ce anna ba'da man madha, suka ce yana nufin Sayyidina Umar ibn Khattab ne, Allah ya kara mashi. Wa ana, ni kuma inji Imam Malik, uhibbu an aghsila al-farja min al-bawl, ina son wanke al'aura na idan na yi fitsari, ma'ana ina son yi tsarki da ruwa. A gana an tambaye shi akan bawali da bayan gida, sai ya kawo amsa akan bayan gida. Abin da ya samu daga magabata shine suna wanke al'aura ne idan an yi bayan gida. Amma shi Imam Malik ya ce yana so ya rinka amfani da ruwa idan ya yi bawali, domin amfani da ruwan shi ya fi. Amma mutum ya amfani da hoge, Kenan ba wani matsala. Kayan da duk haka muke karanta dama a littafanmu na fikihu na Malikiya, suna cewa al-istijmar yujzi'u anil istinja. Yin tsarki da hoge yana wadatarwa, ba sai an yi amfani da ruwa din ba. Amma yi amfani da ruwan yafi, kamar yadda suke cewa kuma a haɗa hogen da ruwa duka kuma yafi. Haka yin fitsari a tsaye ba illa a ciki, kuma yin amfani da ruwa wajen tsarki shine abin da yake mafifici. Kuma mutum bai samu ruwa ba ya amfani da hoge din, shikenan. Illa iyaka wasu malamai suna tsanantawa su ce dole amfani da hoge duwatsu guda uku, amma wasu malamai sun kalli hikiman tsarkin ne kawai. Don haka idan ɗaya ya tsarkake, shikenan ya wadatar. Illa iyaka an so dai ya zama mara, shine zama ko ɗaya ɗin alal aqal ko kuma uku, wanda a gurin wasu kuma su ne alal aqal ɗin shine guda uku su kuma a gurin su, ko kuma biyar ko bakwai dai zuwa abin da ya samu ya zama da ya wuce. Allahu a'lam. Sai babun ma ja a fi siwaki. Wannan babin kuma zai karantar da mu abin da ya zo dangane da yin aswaki, ma'ana goge baki da wani abu, wanda suna cewa kawai yin aswaki shine ba goge baki da kowane irin wani abu, amma dai yi da ɗan da itace shi ya fi, domin shi ne sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai ko sun tabbatar da cewa shi ba wai lada ne kawai na goge baki ake samu da shi ba, bayan lada akwai kuma ƙarin lafiya na ƙarfin haƙori. Shi kuma ƙarin ƙarfin haƙori yana taimaka ma ƙarfin gani na ido ne shi ma har yanzu, saboda jijiyoyin da suke da alaƙa da gani suna da alaƙa ma da haƙora har yanzu. Don haka babin zai karantar da mu yin wannan asuwaki ɗin, wanda malamai sun lissafa wasu gurare wanda suka ce gurare da ake so mutum ya zama ya yi asuwaki su ne: akwai lokacin da mutum zai sallah, an so ya yi asuwaki. Wannan ya asuwakin, misali in kana da alolanka ka yi sallan azahar, sai da asar ta zo baka buƙatar sake alola, in so samu ne ka yi asuwaki inda hali. Sai kuma lokacin alola, shi ma duk sanda za a yi alola inda hali, kayan da zai kawo mana hadisin, an so mutum ya yi asuwaki. Sai na guri na uku shine suka ce lokacin da mutum ya ci abinci, shi ma in so samu ne ya yi asuwaki. Na huɗu suna cewa sanda mutum ya tashi bacci da daddare, sawa'un zai yi ƙiyamun laili ko a'a zai yi wani wuridin shi ne ko menene, shi ma an so mutum ya aswaki. Sai na biyar suka ce sanda mutum zai karanta Alƙur'ani, saboda bakin wani mala'ika yakan haɗu da naka bakin, ga kamata ya samu bakin ka da tsarki da lafiya. Suna cewa sanda za a yi karatun Ƙur'ani an so shi ma ya zama mutum ya zama ya yi aswaki. Don haka karatun Ƙur'anin na a ƙarƙashin za ka shigar da su karatun hadisi, za ka shigar da su karatuttukan addini, za ka shigar da su wuridi, su menene, duk za ka shigar da wa'annan abubuwa ne na alkhairi. Zama wa'annan gurare ne wanda malamai suna cewa an so mutum ya aswaki lokacin da zai yi su. Illa iyaka malamai sun kasu kashi biyu shi ma, akwai wanda suke ganin cewa umarni da yin aswaki wajibi ne, amma wannan ra'ayin ba shi ne rajih ba. Jumhurin malamai sun tafi akan aswaki sunna ne kawai, inda hali kai, in ba hali shikenan. Sai dai idan ya zama mutum bai da haƙori, shi kuma ya zai yi asuwaki? Kaga ya sai ya faɗi akan shi kenan. Malamai suka ce a'a, shi ma wanda bai da haƙori ana so ya rinka goge baki, amma shi zai rinka gogewa da yatsa, saboda wani hadisi da ake rawaitowa, duk da yake hadisin gaskiya bai inganta ba, yana da rauni, cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Aisha ta tambayi sai Nabi sallallahu alaihi wasallam, wai wanda bai da haƙora idan zai yi asuwaki ya zai yi? Na sansana ya ce amfani da hannun shi ya sa ya goge. Don haka ne za a ga wasu ke ganin cewa wai daraja ne Allah ya maka na baka dama kana da haƙora, to ya kamata ka yi amfani da asuwaki ne ba ka riƙa amfani da yatsa wajen yin alwala. To amma dai har yi da yatsan ma an rawaita su sai Ibn Ali, Allah ya ƙara musu yarda, da wasu daga magabata suna amfani da yatsa ɗin wajen yin asuwaki. Ce haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an ibn Sabbah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fi jumu'atin min al-jumu'i: ya ma'shar al-muslimin, Inna hadha yawmun ja'alahu Allahu 'idan fagtasilu wa man kana 'indahu ibun fala yadurruhu an yamassa minhu wa 'alaykum bis-siwak. Wannan hadisin Imam Malik ya same shi daga malamin shi Ibn Shihab Az-Zuhri, shi kuma daga Ibn Sabbaq, cewa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi jumu'atin min al-jumu'i, a wata juma'a daga cikin juma'o'i. Kaga shi ma Ibn Sabbaq ɗin tabi'i ne, haka hadisin akwai irsali a ciki, amma dai shi ma ɗin an samu ta wasu hanyoyi. Ita sayyidul wujudi ya faɗa fi jumu'atin, ana karanta shi a haka ko a yi mamimun ɗin fataha juma'a, ko kuma a yi ɗauri ma kayan da A'amash yake karantawa, ma'ana juma'a. Ya faɗa a wata juma'a daga cikin juma'o'i da aka yi, shine ya ce ya ma'asharal musulmi, ya ku jama'an musulmai, inna haza yawmun, lalle wannan juma'a yini ce, ja'alahu Allahu aidan, wanda Allah ya sa shi ya zama idi. Ga juma'a idi ne na sati-sati, ma'anan idi kawai ranar murna da farin ciki da jin daɗi. Don haka Allah subhanahu ta'ala ya sa mana juma'a ya zama ranar idi. Fagtasilu, don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi wanka. Mana ko da mutum bai samun yin wanka akai-akai, to ana so da ran juma'a ya ƙoƙari ya yi wanka. Wa man kana indahu dibun, duk wanda ya zama kuma yana da turare, fala yadurru an yamassa min, ba laifi ya shafa a jikin shi, mana ba zai cutu ba. In so samu ne zama ran juma'a ya zama mutum ya sa turare. Ma'ana abin da ake so a gaya mana kawai, ran juma'a rana ne da ake so mutum ya wanka, ya sa kaya masu kyau, kayan da wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa me zai hana ɗayan ku inda hali ya zama yana da tufa kala biyu, ɗaya na hidindimun shi yau da kullum, ɗaya kuma ya rinka sawa ranar juma'a. Don haka rana ne da ana son ɗan yi wanka a sa turare inda hali. Wa alaikum bisiwak, sannan annabi ce na hore ku kuma da yin asiwaki. Ma'ana ina umurtar ku da yin aswaki. Don haka umarnin nan, lura da wasu hadisai da musamman hadisin da Imam Malik ɗin zai biyo mana baya da su, ya nuna cewa malamai mafi yawa suka tafi akan cewa umarnin nan ba umarni ne na wajabci ba, kawai amru na dabin ne, umarni ne na an so ka yi, yana da kyau, amma in baka yi ba ba laifi, sai dai in ka yi kuma madalla, ka samu ƙari akan abin da inda baka yi ba ba za ka same shi ba. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك. Wannan hadisin Imam Malik ya same shi daga Abu Zinad, Abdullah ibn Zakwan kenan, daga A'raj, Abdurrahman ibn Hurmuz, daga Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr, a mafi rinjayen magana tun da yake da sunaye daban-daban da aka faɗa, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: laula an ashqa ala ummati. Annabi ce da ba dan kada in tsananta ma al'umma na ba, mana baicin ba na son in matsa ma al'umma na, la'amartuhum bisiwa, da na umurce su da lalle su rinka yin aswaki, mana da na wajabta musu yin aswaki. Na baicin gudun karya tsananta mana, da ya umurce mu da yin aswaki. In ka koma ko za ka ga wasu hadisan an rawaice su a gefe sun inganta, la'amartuhum bisiwaki ma'a kulli salati, wani riwayan ko ma'a kulli wudu'in. Don haka wasu sai suka hada akan cewa tunda ya ce baicin kar ya matsa, kenan ashe ba wajibi ne ba ne, da wajibi ne to da zai matsa din akai. Amma dai faɗin haka din yana nuna ƙarfin muhimmanci yin aswaki din. Wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf an Abi Hurairah annahu qala: Laula an yashqa ala ummatihi la amarahum bisiwaki ma'a kulli wudu'i. Wannan hadisin na Ibn Shihab da ya samu daga Humayd dan Abdurrahman dan Auf daga Abu Huraira cewa ya faɗa, ya kawo mana shi a nan kaga a matsayin hadisi mawqufi, ma'ana Abu Huraira ne ya faɗa. Kuma wasu guraren za a ga shi kanshi Abu Huraira yana raf'in hadisin zuwa ga Sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam, cewa sayyidul wujudi shine ya faɗa. Da ba din kada ya tsananta ma al'umman shi ba, la'amarahum bisiwaki, da annabi ya umarce su da su rinka yin asiwaki ma a kulli wudu'in, tare da kowane alula. Ma'ana duk sanda za a yi alula to a yi aswaki. Shi yasa za ga shi alulan shi baya buƙatuwa zuwa ga sai ya sa hannu, baya buƙatuwar raba baki da hanci wajen wankewa, kuskurewa da shakawa. Yana haɗawa saboda yana yin aswakin shi kafin ya fara alula sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen abin da ya kawo mana a wannan babin ko a cikin wannan kitab ɗin, ma'ana kitabu ɗahara. Sai kitab na gaba, kitabu sala. Ina ga ko karanta hadisi ne kenan ko? Kitabu salati. Wannan kuma kitabun, ma'ana littafin sallah. Yanda Imam Malik yana cikin abin da malamai suke cewa dole in kana karanta Muwatta ka jinjina ma Imam Malik irin baiwan da Allah subhanahu wataala ya mashi. Haka da ya tashi tsarin littafin nashi, tare da cewa su ba magabata suke da shi ba, duk da yake mun sani su Ibn Shihab sun yi nasu kafin nan su Imam Malik, amma da ya zo ya ɗauki tsarin shi, ya ɗauki manhajin shi ne shi. Aga kitab ɗin farko sai ya tsara shi ya kawo a matsayin lokuta, kitab da yake da alaƙa da lokaci. Me yasa? Saboda duk abin da za a yi yana da alaƙa da lokaci. Sai fara da wannan lokaci. Idan mutum ya samu kanshi akwai a lokaci, to nan gaba za a ce ana neman shi da ya sallah. Shi kuma sallah ba a yin ta sai da tsarki. Don haka sai ya biyo baya da kitabu ɗahara. A ga lokaci ya yi, to sai a yi tsarki. Dan an yi tsarki, to shine sai a zo a yi alola kuma sai a yi sallah. Don haka a cikin kitabun ɗahara sai haɗa mana da su alola ɗin da abin da ya kama da su. Wannan kitab ɗin kuma sai zama yanzu zai karantar da mu abin da ya shafi sallah da abin da suke kewaye da sallah ɗin. Babu ma ja'a fin nida'i lis-salati. Wannan babin na farko zai karantar da mu abin da ya zo dangane da kiran sallah. Wanda kafin a yi sallah dama an yi alwala, abin da ake neman mutum da shi shine kiran sallah ɗin. A kira don mutane su haɗu sai a yi. Wanda kiran sallah ɗin nan malamai sun maganganu akan shin dole ne? Malamai suka ce kiran sallah dole ne a gari, amma a ɗaiɗaikun masallatai ba dole ba ne. Mana inda ka ƙaddara mutanen Zariya za su haɗu duka su ce sun bar kiran sallah, to za a yaƙe su. Amma in wani masallaci kawai guda ɗaya a unguwa suka ce su ba su rinka kiran sallah ba, ba abin da za a yi musu. Kuma shi kiran sallah nan a gurin malamai abin da suke cewa shine inda za a yi sallah ma a masallaci, wasu su zo daga baya, to su ma sa iya kiran sallarsu. Duk da yake shi Imam Malik a mazhabinmu na Malikiya wannan babu. Imam Malik ce in dai an yi sakira sallah an yi sallah, to wanda duk suka zo a baya sai dai su yi ikama su yi sallah, ba za su kira sallah ba. Amma wasu malamai su suna ganin cewa kawai wanda suka zo a baya, saboda ya faru da sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabbai ya zo ya tambaya an yi sallah ne, aka ce an yi. Ce an kira sallah, aka ce an kira sallah, an tada iqama an yi sallah. Sai ce ma wani mun kira mana mu wami, aka kira kuma aka yi sallah a masallacin. To amma dai wannan ba shine abin da mu mazhaban mu ake tafiya a kai ba. Kuma shi Imam Malik kayan da muka sani ma shi a gama jam'i ma a zo a sake jam'i hanawa yake yi. Kuma wannan tsarin nashi akwai hikimomi da yawa a ciki, wanda da yawa wasu na ganin kamar kowa ya saba ma sunna ne. A'a, abin da ya ƙoƙarin tabbatar da sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka hanawa din lura da yanayin mutane ne da gurɓacewa Na farko, a kwaɗaitar da mutane su rinka ƙoƙarin su zo su samu jam'i din. In mutum ya san in ya zo bai ya rasa jam'i ya yi asara kenan, to zai muhimmanta ya zo ya yi din, ba zai jinkiri ba sai dalilin da ya zama wani abu da ya fi ƙarfin shi. Sannan kuma toshe hana wasu su ce ba za su bi wasu sallah ba, domin wasu za su iya zaman su sai an gama su zo su ce bari mu namu muwa, ya zama an rinka yin jam'i, an raba masallaci, an raba kan mutane masallata a masallaci. Duk wa'annan da wasu hikimomi wanda Imam Malik ya kalle su da kyau da faɗi, shi yasa sai ya ce kawai duk wanda ya zo daga baya ya abin shi shida, ba za su yi jam'i ba. Wannan kuma akwai hikima sosai cikin tabbatar da kwaɗayin samun ladan sallah ɗin, kwaɗayin samun jam'i da kuma wahda na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أراد أن يتخذ خشبتين يضرب بهما ليجتمع الناس للصلاة، فأري عبد الله بن زيد الأنصاري ثم من بني الحارث بن الخزرج خشبتين في النوم، فقال: إن هاتين لنحو مما يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقيل: ألا تؤذنون للصلاة؟ فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم حين استيقظ فذكر له ذلك، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأذان. Wannan kiran sallah din, malamai sun magana akan yaushe aka wajabta. Wasu malamai suka tafi akan an zo mana da kiran sallah ne shekara na biyu bayan hijira. Wasu malamai da yawa ko biyawa in ce suka ce a shekaran farko ne bayan hijira. Wasu malamai kuma suka tafi akan cewa a'a, ita sallah, kiran sallah an zo mana da ita ne lokacin da aka saukar da suratul Juma'a. Tare aka saukar, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah. Ya zama sun zo tare ne da wannan sura din, suratul Juma'a. Don haka shine ya fara da kawo mana wannan hadisin. To in kana can zaka samu wasu riwayoyi da yawa wanda aka yi magana akan menene dalilin ma da ya haifar da shi kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, suka yi magana akan ya za a yi a rinka sanar da ƴan uwa in lokacin sallah ya yi don a rinka haɗuwa ana sallah ne. Wasu suka kawo shawarar cewa abinda za a yi shine a rinka samun abu ana bugawa kamar ƙararrawa kenan. In mutum ya ji ƙaran shi ya san lokacin sallah ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba za mu kamantu da nasara ba. Wasu kan nuna to a samu abu a rinka hurawa in lokacin kiran sallah yayi. Annabi ya ce ba za mu yi kama da Yahudawa ba. Wasu ce a to a rinka kunna wuta, in an ga wuta na tashi an san lokacin. Annabi ya ce ba za mu yi kama da majusawa ba. Wanda wasu daga cikin magabata abin da suka kalla shine kiran sallan nan akwai sunan Annabi a ciki sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu aka zo Madina, an zo an haɗu da munafukai, an haɗu da Yahudawa wanda dama suna ganin cewa girma ma ake nema. To wannan kiran sallan a bar shi, ba sai an ji ta bakin shi ba. Shine sai Allah ya bari bare a nuna ma wasu kawai a bacci. Wannan kuma yana cikin abubuwan da zai nuna ma ka gane bacci yana da muhimmanci, wanda wasu da yawa yanzu suke raina a ce ai mafarki ne kawai. Ina ganin za mu tsaya nan saboda za mu yi magana akan mafarkin nan, yana da muhimmanci. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum an gama sallar subahi, abinda yake fara tambayar sahabbai, waye a cikin ku yayi mafarki? Wanda ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci zai fassara, wani lokaci zai ce Abubakar ya fassara, wani lokaci ya fassara a fashi a haka din, wani lokaci kuma Annabi ma ya mai gyara a fassara da mafarki ne. Bayan sai ga an ce wani ya ga abu a mafarki a ce ai maganan banza ne kawai. A gurin wanda ya faɗa shine banza, amma a gurin musulmi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yake faɗa, wanda hadisai ne ga sunan birjik sun inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-ru'yal hasana ko a riwaya ar-ru'yas sadiqa min ar-rajuli salih juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mafarki mai kyau ko mafarki na gaskiya daga mutumin kirki, Annabi ya ce kashi ɗaya ne daga cikin kashi 46 na annabta. Wannan shi Hafizul Misri na cewa annubuwatu la tatajassa. To amma me ake nufi? Haka za ka samu maganganu da yawa. Za mu tashi da za mu tashi a wannan, wallahu a'lam.
Jazakumullahu khairan. Allah ya saka mana da alkhairi. An yi maganganu masu muhimmanci matuƙa. Da waɗannan abubuwa dama su.
Sun kawo matsala a cikin haɗin kan al'umma. Babi na farko da makaranta a kafin mu na yau shine abin da ya shafi bawali a tsaye. Wato yana da kyau wanda zai fassara sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama yana da wayewa, ya san al'adu na mutane mabambanta. Idan bai san wannan ba, zai dinga fassara sunna da irin al'adar shi. Amma da za ka je ƙasashen Larabawa, to za ka fahimci abubuwa da yawa na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin a irin wannan wuri ne manzon Allah ya tashi, kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama mai koyarwa ne, kuma koyarwa yana dacewa da wuri, yana dacewa da lokaci. In ka kalli hadisan nan da aka faɗa na abin da ya shafi bawali a tsaye, za ka ga ba abu ne wanda aka ce maka yana faruwa koyaushe ba. A'a, yana faruwa ne a wasu lokuta. Kuma har yau a karatun da malami mana, idan ka bibiyi ra'ayin malaman mazhaba, za ka ga sun yi mahadisan kallo ne na shari'a. Kallo ne na shari'a, ba su kalle shi al'ada ba. Me yasa? Saboda kar ka fassara shi da al'adanka. Wanda ya ce maka makaruhi ko da wanda ya ce maka halas da wanda ya ce maka kar a yi ma gaba ɗaya, su duk sun kalli in an yi fitsarin shin zai bayu zuwa ga tattatsa ko ba zai bayu ba. In zai bayu zuwa ga tattatsa, wannan sun kalli wani sun ce maka a makaruhi, wasu ma a'a bashi ma. In ko babu wannan fa sun ce maka menene halas ne. Kaga saboda kar ka fassara shi da al'adanka, amma su al'adar Larabawa sukan yi fitsari a tsaye. Ko yau in ka ji ƙasashen Larabawa, duk ƙasashen Larabawa za ka gani a masallatai ma, to za ka ga akwai wuraren fitsari a tsaye, ga nan duk an yi. Akwai da za ka rubuta ma lil musulmi, masu shekaru ba za su iya tsugunawa ba, ba za su iya wannan ba, dole sai sun yi waɗannan abubuwa. Kaga shi kenan ana buƙatar a san wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu hadisi da yawa sun zo saboda kallon abin da ya iya faruwa. Yanzu kalli ma jalsatul istiraha, ko manzon Allah ya yi a yaushe ne? A ƙarshe ƙarshen rayuwa. Ashe wannan me ke nuna maka? Idan aka gajiya, rayuwa ta riga ta raka, akan samu gajiya, saboda kamar yana buƙatar hutawa. Saboda ba za ka kore ba, amma wane ne zai yi? Yanzu akwai wasu al'adun da in ka ce za ka zo da shi al'ummar nan namu, ai sunanka kawai mara tarbiyya. Yanzu ba mala ya faɗa mana hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbatan yara, da sumbaci ƴaƴan shi, sumbaci jikokin shi. Mu wane ne zai sumbaci yara? Eh, sunan shi mai ɓata tarbiyya. Haka za mu ɗauka ko ba kawai? To manzon Allah ko yana yi. To kai dan al'adar ka bai karɓi wannan ba, sai ka ce za ka kwande mu hadisi ka ce bai inganta ba. Wasu kwande mu hadisan nan na fitsari a tsaye cewa bai inganta ba. Ba su inganta ba, sabon manzon Allah, balle ba a ce annabi. Ban san inganci hadisin nan ba, cewa ba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su ba ta fi qaumi ɗin nan. Wasu sun rugurguza shi ba, cewa sun bai dace ba, sun fassara shi da al'adarsu. To manzon Allah yakan yi abu dan mai lalura irin wannan in ya zo ya amfana da wannan abin, ba wai dan shi kanshi ba. Amma matsalar da zai awanni yana sallah a tsaye bai huta ba, amma ka ce maka yana ɗan zauna. Kaga ashe kenan wannan an yi shi ne dan wasu. Saboda haka mu daina kalla al'adar. Yanzu misali al'adar Larabawa, yara su zo su kama gemun babba su jajja, kuma girmamawa ne, neman albarka ne, shi ma zai mika musu gemun su jajja su wanda yara ba su gani ko kai wannan, to kai zuwa zai maka haka. Eh, to saboda haka al'ada daban, kowa da irin al'adunsu. Saboda ka kai abin da ake so kai da kai a janabin manzan Allah, in ka ji wani hadisi na manzan Allah, kai mai saurare na girmama, ko da ya saba ma al'adanka, kai mai saurare na girmama. Kai ma an za ka faɗa, ka faɗe shi da girmamawa, ba kan ka kallon kawai an zubar da girma ba, ko da wani ya billahi, ko ka ce a ƙarya ne, ba haka ba. Saboda haka na ji daɗin da malam ya kalli waɗannan abubuwa. Kuma wani abu wanda ya kamata mu kalla, hadisin a wannan arabi ɗin nan Da ya zo ya yi bawali a masallaci a tsaye. Haka bayan ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya shigo ya yi hidimansa ko ya yi tambayoyinsa, zai fita, to ya riga ya musu. Kafin ya fita ya tsuguna ko wani mai kama da haka, zai iya yi a waje. Ko ya samu wuri ko a tsaye shi kawai rinka wannan. Duk ihun da aka mishi, manzo Allah ya ce a ƙyale shi. Kaga wannan me yake nuna? Shi ma abin da ake so ka fahimta a nan wajen, wato kula da lafiya, kiyayen lafiya, wani lokaci ana gabatar da shi ma akan shari'a. Akan mene? Shari'a. Ya kaga sai da ga gama aka ce to nan wurin masallaci ne ka sani. To amma kafin nan an ce masa a saboda kula da lafiyar shi. Idan ɗan adam ya rasa lafiya, to ya ma za a ibada? Saboda kula da lafiya yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci. Shi yasa misali ko da a sahu ne ana sallah, kila wani abu ya faru da shi zai faɗi. Kar mu ce a mu sallah muke ko mu ƙyale shi. A mu riƙe shi mana. Ko saboda mene? Saboda lafiyarsa. Ka zo kai sallar. Kuma kaga tsawa suke masa ko, amma ya ce a ƙyale shi ya gama, har kuma ya gama. A nan malaman kula da lafiya sun faɗo wani magana, shi tuntun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya sha zuwa wannan cewa mutum yana fitsari a gintse shi yana iya kawo ciwon tasalsul, sai zan bai iya riƙe fitsari, bladder shi sai ya sake ko wani abu kama da haka. To duk waɗannan abubuwa ne wanda suna buƙatar mu kalle su a addini. Kar kai saurin cewa abu kaza ƙarya ne, kawai kai da ji kawai ka fassara shi kawai da al'adarka ka ce ƙarya ne. A'a, in ya zama ya inganta ma. Saboda haka wannan shi ne ɗan talikin da zan yi. Allah ya saka mu malam da alkhairi wannan karatu da aka mana. Wa sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.